Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Sarki Mazuwan ya dube ta da ƙananan idanunsa, ya taka a hankali ya matsa zuwa wajen da take, ya tsuguna ya kamo gashin kanta, ya cizge sumarta, ya ce mata, ba irinmu ake wa barazana ba, duk duniya babu daula mai girma da ɗaukaka kamar tawa. Babu wani sarki da ya kai ni ƙarfin iko da isa da kuma faɗin ƙasa. Ya saukar da ajiyar zuciya yana kallon dakaru. Kafin ya gama kallon su, Hasma ta yi ta zara takwabin da ke jikin kubensa a jikin damtsen Sarki Mazuwan. Ta yi wani irin ihu na nuna tsantsar jarumta, ta ture shi ya faɗi can gefe guda, ta kai masa wani sara cikin gwaninta da zummar tsarge shi gida biyu. Amma cikin tsananin zafin nama ya janye jikinsa, duk da haka sai da ta ɗan yanke masa rabin kunne, jini ya zuba ƙasa. Dakaru da suke wajen suka zara makamansu, aka tsaya carko-carko ana kallon juna. Sarki Mazuwan ya shafi wajen da ta sare shi, ya ji rabin kunnensa ya fita. Nan take ya saki wata ƙara ta fusatar rai da ƙunar zuciya, ya dubi dakarunsa ya daka musu tsawa. Kafin ka ce wani abu, tuni sun yi ɗauki kanta, ta yi ɗauki ita ma kansu kafin takwabinta ya haɗu da su. Walƙiya da ƙara mai tsanani suka cika wajen. Kasuwar yaƙi ta dawo sabuwa. Kafin ka ce wani abu, tuni har ta ƙarar da dakarun da suke gabanta. Ta yi wuf ta kai wa Sham ɗauki. Tana zuwa ta sare sarƙoƙin da suke jikinsa, ta ɗora shi a kan wani ingarman doki. Lokaci guda ta yi masa ƙaimi suka nausa cikin daji a guje kamar fitar kibiya daga kwari. Ganin haka ya sa Sarki Mazuwan ya daka wa dakarunsa tsawa da zumar su bi bayansu su kamo su. Amma sun makara domin tuni Hasma ta yi nisa a cikin daji. Haka suka yi ta yawon neman ta, amma ba su samu ikon ganin ta ba. Suka koma cikin tsananin fargaba na tunanin abin da za su faɗa wa Sarki Mazuwan, saboda sun san halinsa na baƙin zalunci. Haka suka koma suka same shi yana tsaye a ƙofar shiga birnin Hindu, fuskarsa ta yi baƙi kamar an sassaƙo daga itace. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, tunda suke ba su taɓa ganin fushi irin na yau a fuskar Sarki Mazuwan ba. Hakan ya sa tun daga nan suka soma fargabar abin da zai faru. Ina fatan kun saro min kawunansu sannan kuka dawo. Suka yi shiru suna kallon juna, ganin haka ya sa ya zara takwabi cikin fushi ya yi kansu da sara da suka, sai da ya ga babu ko ɗaya da yake numfashi a cikinsu, sannan ya kwarara wani uban ihu da ilahirin birnin Hindu sai da ya amsa. Ya yi saurin komawa cikin birnin, ransa a matuƙar ɓace. Yana shiga cikin gidan sarautar a lokacin da bokan shi ya bayyana a gare shi. Sarki Mazuwan ya tsaya yana kallonsa cikin tsananin ɓacin rai. Tun da saran da tsafaffiyar takwabinka aka yi maka, ka kuma san duk abin da aka sara da ita ya yake kasancewa. Ya shiru yana nazarin fuskarsa sannan ya ci gaba da magana. Babu shakka ya zama dole ka sa sarkin yaƙi da mayaƙa su bi su a baya zuwa birnin Nur. Yanzu suna dab da shiga cikin wani ƙauye da ake kira da Yaɗama. Shi wannan ƙauyen yana ƙarƙashin ikon Sarki Nur. Kuma babu shakka idan suka ƙarasa birnin Nur, to sarkin lambu na ƙasar Nur zai mallaki tsafaffiyar takwabinka. Idan kuma ya mallaka, zai iya cin ka da yaƙi ya rusa birnin nan. Sanin kanka ne, tun tsawon zamani akwai gagarumar gaba a tsakaninku da sarkin lambu, kuma babu abin da yake fargaba a game da kai sai wannan tsafaffiyar takwabin. Idan har ya mallake ta, to ƙasar Hindu tana cikin wani hali na ƙunci da tashin hankali, kuma mulkinka yana gab da zuwa ƙarshe. Wannan maganar da boka ya faɗa masa ba ƙaramin ɗaga masa hankali ta yi ba. Menene mafita? Boka ya kalli yankakken kunnen Sarki Mazuwan ya yi murmushi sannan ya ce masa, rashin sani ya fi dare duhu, shi yasa suka yaƙi wannan macen. Don lokacin ina cikin halwata ta tsafi kuma babu ikon na tashi, amma da na hana ku yin wannan fafatawa saboda tana da wani sirri da babu wanda yake da ikon cin nasara a kanta idan ya yaƙe ta.
Ita kaɗai da kake gani za ta iya ƙarar da dakarun birnin Hindu ta kuma rushe duka ganuwar garin. Wannan matar da kake ganinta macen sihiri ce. Wani boka da ya shahara a duniyar bokanci shine ya ƙirƙire ta. Kana tsammanin mutum ce kamar mu? A'a, ba haka ba ne. Wannan maganar ta boka ba ƙaramin ɗaura kan Sarki Mazwan ta yi ba. Kamar yaya macen sihiri? Wannan macen da kake gani, kamar yadda na so ma faɗa maka kuma ka ganta kyakkyawar gaske, mata ce ta wani mashahurin boka wanda ya haddace kalaman sirrikan tsafi guda miliyan 100. Duk duniya babu boka kamar sa. Yana da mace guda ɗaya wacce duk duniya babu abin da yake so sama da ita. Sun ɗauki tsawon lokaci suna soyayya. Kwatsam sai aka wayi gari matar tashi ta kamu da ciwon ajali har ta mutu. Ya wanzu tsawon lokaci yana kukan baƙin ciki. Haka ya wanzu tsawon lokaci ba ci ba sha saboda baƙin ciki da begen matarsa. Kullum yana zaune a gefen kushewarta. Yana kallon kushewar cikin tsananin bege na soyayya da ƙaunarta. Haka ya wanzu tsawon lokaci yana zaune a gefen kabarinta. Bayan shekara 3 yana cikin wannan halin na zama a gefen kushewar. Duk ya bi ya lalace, ya rame, ya ƙanjame, ya koma kamar ba mutum ba, saboda idan ka gan shi sai ya baka tsoro. A ranar da ya cika shekara 3 yana wannan zama, sai tashi daga wajen kabarin nata a wannan lokacin sulusainin dare ya soma shiga. Kai tsaye ya shiga cikin ɗakin tsafinsa ya zauna a kan buzun tsafi. Zuwa wani lokaci sannan ya tashi daga wajen da yake ya soma ɗauko wasu robobi masu kama da ƙirgi yana haɗa su waje ɗaya. Bayan sa'a 6 sai gashi ya harhaɗa gaɓɓai na ɗan adam. Ya ci gaba da haɗa roba sashe zuwa sashe kafin wani lokaci ya haɗa surar matar shi da wannan roba. Bayan ya kammala ya zuba mata idanu yana kallonta. Sak matar shi babu abin da ya raba su kamar an tsaga kara. Sai dai wannan ba ta motsi kuma ta roba ce aka haɗa. Ba ta da jini, ba ta da ƙashi, haka kuma shi ma ya san ba shi da ikon busa mata rai ta tashi ta yi motsi. A zaman da ya yi a gefen kushewar ta matarsa yana cikin halwa ne na son gano yadda zai busa wannan sunduƙin rai, amma har shekara 3 bai gano ba. Abin da ya gano a cikin halwarsa, duk abin da yake so ba zai samu ba. Mafita ɗaya ce, idan yana so ta motsa sai dai ya samo wata budurwar macen aljanu ya saka ta a cikin jikin robar mai siffar matarsa sai ta riƙa motsawa. Wannan abin da ya gani shi yasa ya zauna yin halwar tsafi har sai da ya nemo budurwar aljana mafi kyau a cikin yankin aljanu ya kamo ta ya sa ta a cikin butar tsafi. Ya ɗauki butar tsafin ya sa a jikin wannan gangar jikin roba. Da wannan ya tashi gangar jikin ya zama tana iya motsi, tana iya tafiya, tana iya magana. Ganin wannan nasarar da ya samu ya sa ya ɗauki sirrin tsafi 900,000 ya saka a jikin jikinta, ya kuma saka mata ƙarfin sadaukai 1000, ya saka mata hikima da balaga ta magana. Sannan ita ce irinta ta farko da wani boka a duniya ya ƙirƙira kuma mafi hatsari a duniya. Duk lokacin da ya so ita kaɗai yake turawa wani gari ta je ta yaƙi duk girman daular da ya ga dama. Haka kuma idan ta saka dakaru a gaba ba ta gajiya. Tana iya yin shekara guda tana yaƙin ba ta gaji ba. Tunda ita ba ta ci ba ta sha ba ta da wani aiki sai yin biyayya ga boka. Idan aka koma fannin tsafi, idan tana faɗar kalaman tsafi sai kai tsammanin duk duniya babu kamar ta. Hatta wannan zamanin banda ni babu wanda ya kai ta sanin sirrin bokanci. Wannan fafatawar da kuka yi don na baiwa ƙasar nan kariya na tsafi shi yasa ba ta yaƙe ku ba, ta yi galaba a kanku ba. Amma ba don haka ba da ko shakka babu da ka ga azaba irin wacce baka taɓa ganin irinta ba. Sarki Mazwan ya yi shiru yana kallonsa. Boka Marmasi ya saukar da ajiyar zuciya ya ƙara da cewa da shi, yanzu ya kake ganin za a yi yadda za mu ƙara mallakar takwabinmu da ta karɓa, kuma ka sanar da ni cewar kada na sake ta kai birnin Nur, saboda sarkin lambu zai iya mallakar wannan takwabin tawa. Boka Marmasi ya bushe da dariya. Sannan ya dafa kafaɗar Sarki Mazwan ya ce masa, na ga hankalinka ya tashi, ka kwantar da hankalinka bisa wannan buƙatar da ka zo min da ita. Don haka zan aika saƙo gare ta bisa tafarkin tsafi, kuma zan dawo maka da takwabin taka domin na faranta maka rai. Jin wannan kalamin ba ƙaramin faranta ransa ya yi ba. Nan take fuskarsa ta washe zuwa ga murmushi. Daga nan suka yi sallama da Boka Marmasi ya ɓace daga cikin gidan sarautar. Lokacin da su macen sirri suka nausa suka shiga cikin daji, tana ta kan ingarman dokin da ta hau Ganin tafiyar ba ta yi musu sauri, sai ta tsayar da dokin, ta ɗauki Sham ta saɓa a kan kafaɗa, ta ruga da gudu kamar wacce take gudu a kan iska. Kafin wani lokaci ta yi nisa da birnin Hindu. Wani karon kana ganin fuskarta ka san ranta a matuƙar ɓace yake saboda babu annuri ko farin ciki. Hakan ya faru ne saboda ganin irin raunin da Sarki Mazwan ya yi wa Sham. Ta san Sham sadauki ne wanda baya tsoro ko fargaba, amma Sarki Mazwan ya shammace shi ya kafta masa sara wanda tun sanda aka yi masa bai kuma motsawa ba. Hakan yana nuni cewar akwai sirrin tsafi a tattare da takwabin. Don haka ta ƙara azama ta shiga cikin dajin. A lokacin da ta ƙarasa wani waje mai yawan rairayi da kuma ruwa mai kyau yana gudana a wata ƙorama, gefe guda kuma ga wasu ‘ya'yan itatuwa jere reras gwanin ban sha'awa. Tana ƙarasawa ta samu waje ta ajiye shi a kan rairayi mai sanyi, ta zauna tana kallonsa har zuwa lokacin banda idanu babu abin da yake juya. Nan take tausayinsa ya kama ta, ta miƙe ta komo kansa, ta tsaya tana kallonsa da idanunta masu haske fari ƙal. Zuwa wani lokaci ta soma karanto wasu dalazumai na tsafi kala-kala. Take abubuwa suka bayyana garai-garai gare ta. Cikin gaggawa ta buɗe idanunta zuwa ga wajen da yake. Ga mamakinta babu shi. Ta kai dubanta zuwa ga wajen da yake. Ga mamakinta babu shi sama ko ƙasa. Ta juya ta kuma juyawa. Ta duba ko za ta ga wata alamar da za ta nuna mata sawun wani abu, amma sam babu wata alama. Wane ne wannan ya aikata zunubin gare ta? Tabbas kowane ne sai ta azabtar da shi da irin azaba irin ta yaƙi. Nan take ta taƙarƙare ta kurma ihu wanda sai da ya saka duwatsun da suke cikin dajin amsa. Tsuntsaye da suke bakin ruwa suka bazama suka tashi sama. Igiyar ruwa ta soma ambaliya. Kafin ka ce kwabo tuni launin wajen ya sauya saboda wannan ihun da macen sihiri ta kurma. Idanunta suka kaɗa suka yi ja saboda tsananin fusata da ta yi. Kamanninta suka sauya daga kyakkyawar mace zuwa wata kalar ta daban. Lokaci guda ta soma nazari akan abin da ya shafi babi na tsafinta. Kafin wani lokaci duk wani abu da ya faru a baya ya bayyana a gare ta. A gaba da wajen da take nesa kaɗan akwai wasu arnan daji da suka kasance suna bauta ga wani dodon gunki da suka sassaƙa shi daga itace. Wannan abin bautar nasu ya kasance suna yi masa hadaya duk ƙarshen wata da jinin baƙon matafiyi wanda hanya ta biyo da shi. Haka ya sa suka kafa wajen wannan ƙorama a matsayin tarko da suke kama baƙi. Hakan ya sa suka sace Sham suka nufi birnin nasu na arnan daji domin yau kwana 3 kenan ba su samu wanda za su yi hadaya da shi ba. Wannan birnin ya kasance shi ne kusa da birnin Hindu. Ba sa ga maciji da masarautar birnin Hindu. Wannan gabar ya saka jama'ar birnin Hindu ba sa iya shiga cikin dajin yin farauta ko kuma yin itace domin gudun gamuwa da tarkon arnan daji. Sarki Mazwan yana sha'awar fita farauta, amma saboda baƙar gabar da ke tsakaninsu, hakan ya sa ya haƙura. Ya aika ƙasashen da suke kusa da su aka sayo masa duk wani irin nau'ikan dabbobin daji, ya kuma gina wani ƙaramin kogi a gidansa yana kiwon kadoji. Wannan birnin na arnan daji an yi gidajen daga duwatsu. Suna mulki a ƙarƙashin sarkinsu Jamhas, wanda ya kasance gawurtaccen jarumi mai juriya da kuma bajinta a fagen fama. Matsala ɗaya take damun Sarki Jamhas shi ne rashin samun haihuwa. Ya yi magani ya kuma bi bokaye da ‘yan tsubbu, ya yi tsatsuba, amma haihuwar ba ta samu ba. Haka suka ci gaba da bauta ga wannan gunki, suna yi masa hadaya da jinin duk wani baƙo da suka kamo. Kuma asalin yi wa gunkin hadaya ya samo asali ne wanda gunkin ne yake ba su sa'a a duk lokacin da suka tashi yin artabu da dakarun birnin Hindu. Ana kawo Sham gaban Sarki Jamhas, ya tashi yana dubansa cikin nutsuwa, ya ɗaga kai yana kallon dakarunsa ya ce musu, ya na gan shi a cikin wannan halin na galabaita kuma ga ciwo a jikinsa? Anya kuwa abin bautarmu zai amshi wannan a matsayin hadayar da za mu yi masa? Ya ci gaba da kallon Sham sannan ya tashi yana zagaya shi. Wane irin ciwo ne ya samu wannan har ya kasance a kwance kamar matacce? Cikin sauri ya shiga wani ɗakin da yake kusa da fadar wanda a nan kayan tsatsubarsa yake. Ya ɗauko madubin sihiri ya soma bincike a kansa. Nan ya ga artabun da ya yi da jama'ar ƙasar Hindu da yanda suka shigo cikin dajin tare da macen sihiri. Amma abin da ya ba shi mamaki ya kuma ɗaure masa kai yadda madubin tsafinsa ya kasa nuna masa macen sihirin.
Ya yi iyayensa domin ganin ya samu bayani akan macen sihiri da kuma nemo daga wani jinsi ta fito. Ganin haka ya saka hankalin Sarki Jamhas ya tashi. Cikin zafin nama ya ajiye madubin tsafin, ya ɗauko kayan tsatsuba, ya buɗe kwartarniyar tsafi, ya baza wuri, ya soma duba bisa tafarkin tsafi. A lokacin da yake wannan binciken game da wacece macen sihiri, ita kuma a lokacin ta shigo cikin birnin Arnan Daji cikin fushi da fusatar zuciya. Kai tsaye ta shigo cikin fada, ai kuwa dakarun fada suna ganin ta suka yo kanta cikin halin fushi suna daka mata tsawa. Yarinya, wane ne ya baki izinin shigowa cikin garin nan? Babu shakka hallaka ce ta kawo ki. Macen sihiri ta ɗaga kai tana duban su kafin ta yi wani murmushi mai ɗauke da fushi da kallon yadda suke kusanto kawunansu zuwa ga halaka. Tabbas yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Kana kallo na ka san ban yi kama da yarinya ba, domin yarinya tana bayan mahaifiyarta, kuma ka yi babban ganganci da ka faɗi wannan kalmar. Maza ku miƙo min abokin tafiyata cikin ruwan sanyi, idan ba haka ba fushina ya sauka a kanku. Nan wani mai gigiwa ya yo kanta cikin fusata, musamman domin ganin mace ce ba ta da wani jarumta. Rashin sani ya fi dare duhu, yana zuwa kusa da ita. Ya kai hannu da zummar zungure mata hanci, amma ga mamakinsa sai ya ji hannunsa ya soma lanƙwashewa yana komawa zuwa cikin hancinsa. Nan ya ga abun ba na wasa ba ne. Ya soma ƙoƙarin hana faruwar hakan, amma ya kasa. Nan take jini ya soma fita daga cikin hancinsa. Ta sake shi ya faɗi yana birgima a ƙasa. Ganin wani abin mamaki da ya faru ga ɗaya daga cikin dakarun, sai sauran dakarun suka sha jinin jikinsu. Tabbas wannan tana taƙama da sirrin tsafi, idan kuma haka ne gidan shi ta zo. Haka ya saka suka ja da baya, wasu dakaru da aka hore su da tsafi suka dawo gaba. A nan suka soma tsatsuba, sai ka ga badakare ya zama zaki ya yo kanta da gudu. Kafin ya ƙaraso wajenta sai dai ka ga ta kalle shi da ido, sai ka ga wata iska ta sure shi ta yi watsi da shi can gefe guda. Ko da suka ga haka sai wasu daga cikinsu suka zama wuta kuma suka yo kanta. Nan take sai wani ruwa ya bayyana ya haɗiye su. Ai kuwa da suka ga sirrinta ya fi nasu sai suka yi ɗauki zuwa kanta da takobi a zare. Masu kibiya suka soma yi mata ruwan kibiyoyi. Amma abin mamaki, duk kibiyar da ta je jikinta sai ka ga ta narke, ta zagwanye, ta zama ruwa, ta zube a ƙasa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.